Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi muku bayani ne akan yadda mutum zai kare account ɗinsa na Facebook daga 'yan kutse. Sau da yawa mutane suna yawan ƙorafi akan yadda ake ƙwace musu account ba tare da saninsu ba, sai dai mutum ya ƙoƙarin shiga account ɗinsa ya ga cewa an riga an canja mai password. Wannan matsala ce da ta riga ta zama ruwan dare a cikin al'ummar mu, wanda mutane da yawa suna ƙorafi akan hakan. A cikin wannan shiri namu za mu nuna muku hanyoyin da za ka bi domin ka tsallakar da account ɗinka daga faɗawa hannun 'yan kutse. Don ganin yadda za ka kare account ɗinka, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo.
Da farko, bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka, akwai inda aka yi alamar layi-layi guda uku, wato more kenan ko option. Za ka danna shi, zai jawo maka abubuwa. Idan ka yi ƙasan nan, akwai inda za ka ga an sa security and privacy. A ƙasansa akwai setting, wato tsare-tsarenka ko saita-saitanka. Idan ka shiga, za ka ga inda aka saka privacy checkup. Da shi dai za mu fara. Sai ka yi ƙoƙari ka shiga. Bayan ka shiga, akwai inda suka tambaye ka wa zai iya ganin abin da ka yi sharing a cikin wannan ɗinka, a cikin profile ɗinka. Sai ka shiga. Bayan ka shiga, za su ce maka ga abubuwan da za ka duba, abin da ka ɗora a kan profile ɗinka, da kuma abubuwan da za ka yi posting, da story ɗin da za ka yi, da kuma waɗanda suka yi blocking ɗinka da wanda za ka yi blocking. Sai ka danna alamar continue. To, akwai inda aka sa maka phone number. Wannan phone number ita kai amfani da ita gurin buɗe shi wannan account ɗin naka. Sabida haka duk wanda zai login ɗinka an san cewa wannan number ce. In har baka canja ba, to za a iya amfani da ita. Ana canjawa kuma mutane sun san ana canjawa, amma dai shi haka koyaushe irin local haka masu kutse a cikin account, in dai ba da kwamfuta mutum zai yi amfani ba, to ya san cewa za ka yi amfani da number ka, sabida haka zai gwada ta. To idan ya gwada ya ga bata yi ba, to shikenan, ya san cewa ka ɓoye, ka canja number kenan ko ka canja email. Sabida haka dole zai haƙura ko kuma ya bi wata hanyar. Amma yanzu idan mun duba nan gurin, za mu ga cewa ita wannan number a public take. Sabida haka idan ya shiga a cikin profile ɗinka ya ga number nan, to zai ɗauke ta, zai gwada ta a matsayin login details ɗinka, password kuma zai ta guessing password ɗin da zai guessing. To kai kuma abin da za ka yi a nan, sai ka danna mata, sai ka danna public ɗin nan. Zai nuna maka cewa ka yi sharing da kowa da kowa ne, ko kuma a'a, ka yi sharing da abokanka ne kawai, ko kuma kai kaɗai kake so ka ringa ganin kayanka kenan. In an shiga profile ɗinka ba za a ganta ba. To sai ka danna wannan na ƙarshen, kai kaɗai za ka gani. To kun ga setting ɗin a nan ya canja. Sai da haka ko zuwa kai wayar wani kai login account ɗinka, idan ka shiga cikin profile ɗinka za ka ga cewa babu lambar wayarka, ka riga ka cire ta. Haka idan kana so ka ciccire garinka da kasa da komai da komai, gashi nan duk za ku gani a nan.
Fatan kun ilmantu da abin da kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigo ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk sabon shiri na idan ya sauka zai shigo cikin wayarka. Na gode.